Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya jama'atul muslimin. Ok, muna muku barka da zuwa da wato Tech Genius, sunan channel namu na wato ainihin YouTube. Barkanku da zuwa. Wato kada ku manta ku danna mana wato subscribe button, ku kuma danna mana wato ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu, karatunmu na wato koyon Python programming da English ko da Hausa. So muna muku barka da zuwa da wannan shiri namu. So a taƙaice abin da za mu wato yi a wannan session namu, za mu ci gaba da wato bayani. Dama mun yi bayani akan data structures na Python, mun yi bayani kan list, tuple, set, dictionary. So amma banda wannan akwai manya-manyan. So mu samu mun taɓa manya-manyan ba yanzu, su manyan data structure advanced kenan, kamar irin su ADT, abstract data type, da kuma su heap da su stack da su queue da su wannan linked list. So akwai su BST, binary search tree, da su heap, suna nan dai makamancinsu, amma wato za mu taɓo su lokaci bi'iznillahi yanda muke tafiya da karatunmu kaɗan kaɗan dai, haka Allah zai kai mu har mu zo mu yi bayani akan wa'innan ɗin ma. So a taƙaice dai yanzu za mu ɗan yi wato bayani kan wani ɗan guntun project ne akan abubuwan da muka yi wanda ya gabata. So tunda mun yi su data structure ƙananu irin su list da su tuple da su set, so za mu ɗan yi bayani akan, za mu ɗan kawo wato ainihin tambayoyi da kuma yadda za ka yi implementing shi wannan problem ɗin so a Python kenan. So a taƙaice kenan. So wannan implementation ɗin shi da za mu yi na list ne. So list managing customer order, okay? Imagine you are managing customer order for an online store. Use list to address the following task. Create a list of product names ordered by a customer. Calculate the total cost of the customer's order. Add a new product to the order list. Remove a product from the list. So wannan shine abin da ake so mu yi implementing kenan, mu creating list, mu yi calculating ɗin duka kuɗaɗen da suke ciki na customer order, sannan kuma mu ƙara product a cikin list namu, sannan mu cire. So a taƙaice ga code ɗin, zan yi highlighting nashi. Abin da ya sa wato ainihin muke rubuta code ɗin sabida mu samu sauƙi, kada mu ɓata lokaci wurin rubutawa lokacin da muke bidiyo. So shi ya sa kafin mu zo bidiyo ɗin na zan riga na tsara code ɗin na kuma yi making sure yana aiki kafin wato ainihin kada a zo a dinga kame kame, kun fahimta. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So ga yanda muke buɗe list a nan, yanda muke creating list. Kamar yadda muka sani, wannan variable ne, list namu kuma in square bracket haka. So wannan shi ne mun buɗe list da square bracket kenan. So sunan product namu na farko, na biyu, na uku, ga su nan suna da index, wannan zero, wannan one, wannan two. So mun gama answer number one kenan. So calculate the total cost, ana so mu yi calculating cost of this list. So za mu yi assuming price. So ga price variable namu nan, wannan dictionary ne, mun sani yana da curly braces, sannan wannan makulli ne, key, ga value ɗin. So key ɗin product A ga kuɗin sa nan 10, wannan product B ga kuɗin shi nan, wannan product C ga kuɗin shi nan. So za mu yi looping sai mu haɗa duka kuɗaɗen nan, 10, 15, 8, ta loop ɗin da muka yi. So wannan shi ne total cost variable da muka yi creating a nan. So wannan sum ɗin, amfanin sum mun san yana haɗa duka abubuwan da aka bashi, ko in ka bashi list ko wani abu, duka zai haɗa duka lambobin da suke ciki. Shi amfanin shi kenan, ya haɗa abubuwa in sequence. So a taƙaice dai wannan dictionary ne, muna passing key ɗin dictionary ɗin product kenan, amma mun akwai wannan muna kiran shi generator kenan. So wannan wani type of for loop ne, kamar list comprehension haka dai suke kamanceceniya da list comprehension. So ƙarami ƙarami ne amma mun jone shi da dictionary, so shi yasa muka kira shi generator. So idan ya generating ɗin duka product na kowane key, sai ya shiga dictionary ɗin, sai ya ɗauka value ɗin, sai sum ɗin nan sai ya haɗa su gaba ɗaya. So abin da yake yi a nan, za mu iya yin shi ta while loop, ta for loop, mu yi creating sum variable, mu fara iteration, kuma mu creating iteration variable namu, sai mu fara yi. Wannan zai ƙara ma code ɗin mai wato ainihin tsayi da kuma wato jan lokaci. So amma duka abu ɗaya suke yi a nan, ba komai. So wannan muna printing ɗin total cost ɗin na product ɗin. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So na biyu kuma sabon product namu ga shi nan, mun creating variable ɗin nan, mun ba da sunan sabon product D. Za mu yi appending nashi cikin list namu. Already wannan shi ne list namu wanda muka buɗe, wanda yake ƙunshe da duka product. So mun kira period dot append. So wannan dot ɗin mun san sunan shi period dot append. So sai muka yi passing shi new product ɗin. So in muna printing ɗin order list namu, mu ga wato ainihin ko ya ƙara, zai ƙara mana product D a gaba in mun yi printing. So sai na ƙarshe, muna so mu cire product B, muna storing nashi a cikin wannan variable ɗin, sai muna kiran wannan method ɗin dot remove, sai muna passing ɗin variable ɗin, zai cire wato ainihin daga cikin list namu, zai cire wannan product B idan muka yi printing ɗin shi a nan. So in ya zo nan zai cire tunda mun riga mun kira dot remove. So wannan shine taƙaitaccen wato bayani na wato part one kenan. So yanzu za mu yi running ɗin wannan program ɗin, sai mu gani abin da muka yi bayani wato sun tabbata. Tabbas ga cost ɗin mun yi calculating nashi 33. Idan ka haɗa 10 plus 15 plus 8 zai baka 33. So shine abin da muka yi generate, mun yi amfani da generator ɗin nan mun yi summing ɗinsu. So sai mun yi appending ɗin product D, ga shi nan product D mun sa shi nan, nan mun cire product B a nan gurin. So mun wannan shine abin da ya faru a nan. So a taƙaice kenan, yanzu za mu yi commenting wannan, sai mu je mu ci gaba da bayani na gaba insha Allah. So task part two namu, wannan za mu yi implementing ɗin dictionary ne. So ga bayani: building a user database. Muna so mu buɗe database, wato database wani wato ƙaton file ne wanda yake ɗauke da, ko kuma mu ce wato ainihin software. So software ne wanda yake ƙunshe da duka sunayen mutane ko institution ko ma mene ne abin da yake saving online. Za ka iya samun database online, yawanci yana powering ɗin website ne da kuma wato ainihin wasu advanced softwares. So shi amfanin database kenan. So ya muna za mu yi implementing, misali muna so mu yi implementing na buɗe website. Kafin mu zo ainihin website ɗin, za mu yi website bayan mun gama covering wannan Python programming kenan. So a taƙaice dai abin da ake so mu yi a nan: you are developing a user management system for a website. Dictionaries are essential for managing user data. Wannan shine bayani. Create a dictionary to store user information, name, email and role. Add a new user to the database. Retrieve user information based on their email. Update a user's role. So wannan shine abubuwan da ake so mu yi. So already ga su nan mun riga mun yi implementing. Saura kawai mu yi running nasu mu kuma yi bayani yanda za ka yi implementation nasu. So na farko dai za ka fara buɗe database naka kamar yadda muka yi bayani. So variable ɗinmu wannan ainihin fake database ne, is just for example. Ainihin database yana zuwa tare da su wato logins, so da kuma request wanda za ka yi, kana buƙatan API da kuma depending da programming language da kake amfani da shi in za ka yi implementing ɗin, ka dinga fetching, ka yi fetch ka kuma yi get daga database. So wannan wasu za mu zo kansa ɗaya bayan ɗaya. So a taƙaice dai wannan dai muna ɗan amfani da shi a matsayin example ne. So za mu yi assuming wannan shine database namu, ga user ɗin, user one yana da nested dictionary, ga shi nan information nashi da ake so mu yi saving: name, email, role. So waɗannan su ne key ɗin kenan, key maƙulli, ga shi nan key ɗin wannan na sunan shi, ga key ɗin email nashi, ga key ɗin role nashi. Okay, so user two ma mun ba shi nested dictionary, shi ma ga shi nan yana da details nashi. Okay, so duka suna cikin dictionary. So wannan shine ainihin database namu. Sai aka ce mu saka new user. So mun yi creating new user namu variable, mun kuma buɗe mishi dictionary da suna da email da role. So muna so mu adding nashi a cikin database namu, sai mu kira database ɗin, sai mu passing key ɗin da muke so, user three kenan, sai mu passing wannan data ɗin na user three tunda yana cikin variable ɗin nan new user kenan. Sai mu yi printing, muna ƙara printing ɗin database namu, za mu ga ya ƙara, za mu ga database ɗin wato ainihin ya ƙara har da new user, user three, idan ya zo wato printing a nan. So sai na uku, muna so mu duba email ɗin user namu, ko wannan email ɗin yana cikin database namu. So muna saving ɗin email ɗin, sannan muna kiran database ɗin, muna yin period nashi da get, mun yi passing Bob email. Muna so mu duba in bai samu ba, ga default message, in bai gani a ciki ba sai ya passing wannan user not found. So wannan shine takaitaccen bayani. Okay, sai number four nan, muna so mu ƙara user three, mu yi updating user three. So muna so mu yi updating user three. So a nan mun kira database namu, Mun kuma passing wannan user ɗin da muke so mu yi updating. Ga shi nan user 3 kenan, mun kawai saving ɗin shi a cikin wannan variable ɗin ne. Sai kuma inda muke so mu canza, inda muke so mu yi updating. So wannan role ɗin, key ɗin nan muke so mu canza. So sai muna ƙara sa key ɗin a nan a gefen shi, wato user 3 kenan. So key guda biyu kenan daga key ɗin user 3, sai kuma inda muke so mu canza sai muka sa admin. Da can user ne, so role nashi user ne a nan, amma yanzu zai koma ya koma admin. So wannan shine taƙaitaccen bayani. Sai kuma muna printing nashi a cikin wannan print variable. So wannan shine iya abin da muka yi a nan. So yanzu za mu yi test running wannan program ɗin don mu tabbatar wato bayanin da muka yi yana yi. So yanzu ga abubuwan updated user database, ga shi nan mun ƙara user 3 a cikin database namu. Okay, so sannan kuma muna checking role ɗin wannan user 3, mun canza shi, mun yi updating nashi ya koma admin. So nan mun checking Bob email, so mun duba shi. So nan mun canza role ɗin. So wannan shine, mun kuma yi adding user 3 a nan. Ga user 3, ga database, ga datas ɗin user 3 a nan gurin. Okay, so wannan shine yadda za ka ɗan wato ainihin implementing ɗin ƙanana ƙananan abubuwa na problem wanda ya relating to dictionary. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wato sauran bayani na set. So analyzing survey responses: you are analyzing survey responses from a group of people. Sets are useful for dealing with unique data. Okay, create a set of survey responses, yes, no, maybe. Determine how many people said yes and no to a specific question. Identify the common answers between two survey questions. Add a new unique response to the set. Abin da ake so mu yi a nan, ana so wato ainihin mu yi creating response, mu yi saving ɗin yes, no, maybe. Sannan kuma mu duba yes nawa suka faru, no nawa suka faru a cikin wannan ainihin set namu. So mun san set dama shi baya repeating abubuwa, shi very unique ne. So abubuwan shi duka daban-daban yake ɗauka, baya ɗaukan abubuwa kala kala ɗaya sau biyu, baya yi. So wannan shine taƙaitaccen bayani. So yanzu za mu yi highlighting wannan code namu don mu yi running program ɗin nan, okay? Sai mu yi bayanin su wanda zai sa wato ainihin mu san me muke yi. So mun yi creating variable namu na response, ga curly braces ɗin set, iri ɗaya ne da na dictionary, amma shi wannan bai da key, bai kawai value ne, ba shi da key. So ga shi nan, yes mun sa shi cikin set namu, no, maybe. Okay, sai muka za mu yi converting nashi ya koma list. Abin da ya sa za mu yi converting nashi ya koma list saboda mu yi amfani da wannan method ɗin dot count. Idan ka sa dot count direct kana so ka yi shi a set, ba zai yi ba, saboda set zai turo ma da wannan attribute error. So set baya amfani da dot count saboda shi abubuwan shi is unique, baya ɗaukan abubuwan da ba they are not unique. So shi yasa dot count baya aiki a cikin set. Okay, wannan shine ɗan guntun bayani. So dole sai ka yi converting from one data type to another, from one data structure to another. So a nan muna converting ɗin set namu zuwa list. So mun kawai kira wannan kalmar list, ko kuma mu saka curly braces gaba da baya, ko mu saka round bracket, square bracket gaba da baya, ko mu kira keyword ɗin nan list. So mun yi converting nashi, the same response question, amma mun yi converting ya koma list saboda mu samu mu yi amfani da dot count da dot count sau biyu, mu duba how many yes ne. Dama mun san sau ɗaya zai faru ko da ba mu kira wannan ba, saboda shi baya repeating abubuwa set. So sai kuma dot count, muna checking no, so wannan zai printing one one. Okay, wannan shine taƙaitaccen bayani. Sai nan muna duba intersection, wannan question two kenan na response yes, maybe. Sai muna duba common response, wane irin response ne suke iri ɗaya a cikin set one da set two. So set one muna da yes, set two muna da maybe, wannan ma muna da maybe. So zai dawo da yes, maybe, su ne abin da they are common. So in ka kira wannan response question one, ka yi period nashi da intersection, sai ka yi passing question two naka. So wannan shine, mun yi bayani wannan a lokacin da muke bayani set. Okay, sai muna so mu yi adding new response a cikin wato ainihin list namu. To wannan ga new response a nan, muna kiran wannan response question number one, muna period nashi da dot add. So za mu iya adding in dai ba iri ɗaya ba ne kenan. So tunda ba wani abu da ke cikin set ɗin nan, bai da wani abu kamar probably. So shi yasa wannan Bai yi kama da kowanne da ke cikin nan ba, so shi yasa zai yi accepting nashi is unique. In ba haka ba, ko ka sa abin da is repeated here, ba zai ƙara ba, zai kawai ignoring ɗin shi ne. So wannan shine ɗan guntun bayanin. So yanzu bara mu yi running wannan mu ga menene wato ainihin output namu. Okay, so kamar yadda muka yi bayani, dot count, mun yi amfani da list, mun samu mun yi counting. Mun san dama baya containing abubuwa duplicate set, so shi yasa ko mun yi converting zuwa list ko ba mu yi ba ma, one one ne. So sai wannan common response intersection kenan. Sai kuma wannan muka yi adding, mun yi adding abubuwan da is unique, babu probably. Da a ce akwai probably, zai ignore nashi ne. So wannan shine, kuma baya throwing error. So mun san set da wannan. So wannan shine ɗan guntun wato ainihin takaitaccen bayani da implementation da muka yi game da set. Sai na ƙarshe wanda shine tuple. So managing employee record, you are tasked with managing employee record for a small company. Tuple can be quite useful for this scenario. Create a tuple for each employee, including their name, ID, and department. Store this employee tuple in a list. Access and display the details of a specific employee using their ID. Update an employee's department. Okay. So implementation ɗin da za mu yi na wannan na tuple ne. So abubuwan da ake so mu yi, kamar yadda muka ji, ba wani mai wahala. Wato ainihin kawai za mu fara daga sama. So za mu yi creating tuple namu na employee, ga su nan 1, 2, 3, employee 1, 2, 3, sunan shi, ID, department nashi, suna, ID, department, kamar yadda aka bamu a cikin question ɗin. Name, ID, department. Okay, shi ga shi nan. Kuma mun san tuple yana da round bracket ne guda biyu, wannan parenthesis ko kuma round bracket. Okay, wannan su ne. So sai ana so mu yi converting nasu zuwa list, saboda in ba mu yi converting nashi zuwa list ba, ba za mu yi amfani da wato ainihin data manipulation ba, kamar su dot append, kamar su dot count da wasu abubuwa, ba za mu yi amfani da su ba. So shi yasa muke so mu mai da su, ba za mu iya, in ba su zama wato ainihin cikin list ba, ba za mu samu mu ɗan yi manipulating ɗin data ɗin da ke ciki ba. So shi yasa dabarar da muka yi a nan, sai muka ko mu kira word ɗin list kamar yadda muka yi a baya, ko kuma mu saka square bracket kamar yadda na yi bayani. So wannan square bracket ne gaba da baya. So automatically muna passing employee 1, 2, 3. So employee 1 tuple ne, amma tunda ya shigo nan, wayannan kawai za su koma list, zai yi arranging ɗin wayannan guda huɗun a cikin list kamar yadda muka sani. So that means za su samu index kenan. So sai muna creating function. Wannan function ɗin ba mu yi bayanin shi a yanzu ba, amma dai a taƙaice bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan function. Amma dai wannan def ɗin, def, shi ne za ka yi amfani da shi ka yi creating wato keyword ɗin function. Sai kuma sunan function naka ga shi nan, sai kuma parameters da function naka yake karɓa. So wannan function namu yana karɓan ID ne, kuma muna passing list, wannan employee list. So wannan list ɗin kenan na employee. So sai muna looping nan, wannan mun san iteration ne, muna looping cikin list ɗin, loop employee in employee list. So sai kuma muna comparing. So a cikin nan wannan employee list ɗin suna da index 0, 1, 2. Okay, so wannan 1 ɗin shine ID ɗin. So shi yasa muke sa a cikin employee, individual employee kenan, ya dinga duba ID nasu, wannan 1 ɗin inda muka samu 1 ɗin nan kenan. So ya duba ID nasu, idan ID ɗin ya yi daidai da ID ɗin da aka bayar a cikin function ɗin nan, in an kira function namu, idan ID ɗin ya yi daidai da function ɗin nan, sai ya returning employee kenan, zai dawo da wannan sunan employee ɗin. So da kuma sauran data na employee ɗin. In ba haka ba, ya dawo da empty. So wannan shine abin da muke so a nan. Muna za mu yi testing function namu. So employee ɗin, ID ɗin shi gashi nan wanda muke nema. Sai kuma nan mun kira function namu, mun yi storing nashi a cikin nan, amma ga function ɗin mun ba da ID ɗin a matsayin argument, wannan kenan. Mun kuma ba da list namu, employee list namu, gashi nan wanda wannan kenan. Alright, so sai muna amfani da if and else, muna dubawa idan ya ga employee ɗin ya yi printing nashi, idan bai gani ba ya dawo da bai gani ba. So wannan shine. Sai kuma number four, muna son mu yi updating, muna so wato ainihin mu yi updating employee list namu. So by ID kenan, saboda function namu, shi amfanin function yana taimakawa ba sai ka ta rubuta abu ɗaya ba. Idan ka yi defining ainihin generic data naka da kuma behavior ɗin function da kake so abubuwan function ɗin ya dinga yi, to za ka iya ka ta kiran wannan function ɗin ko a ina da kake so, wato ainihin ka nanata abu, ba sai ka rubuta wannan exact code ɗin ba. Shi wannan function ɗin zai make sure ya taking care of it. So wannan shine abin da function ke yi.
It's very reusable and it's very functional, yawwa. So wannan shi ne taƙaitacce. So sai a nan muna wato ainihin looping, muna checking index ɗin wannan employee ɗin, wannan cikin employee ɗin muna duba index ɗin da kuma employee. So wannan shi enumerate ɗin, variable ɗin nan guda biyu za su fito daga cikin wannan employee list ɗin saboda wannan enumerate ɗin. Enumerate method ne shi ma wanda wato ainihin yana dawo da index da kuma wato ainihin value. So abin da yake dawowa da shi kenan. So muna kiran wannan if statement ɗin, muna dubawa cikin employee, ya duba mana wato index. So index ɗin da aka samu one daidai na wannan employee ɗin, that is ID kenan. Idan ID ɗin ya yi daidai da ID ɗin da aka bayar wannan, so sai ya ƙara, ya shiga ya ƙara wannan employee ɗin, wannan index employee ɗin da aka samo shi, ya dawo da wannan sunan employee ɗin da kuma ID ɗinsa, amma kuma ga sabon department ɗin, wannan update ɗin da muke yi a nan kenan. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So yanzu idan muka yi test running program namu, za mu ga wato ainihin abin da muke bayani. So ga su nan. So a nan mun ƙara operation. So ga shi nan operation. Akwai mun duba ID ɗin 103, ga shi nan 103, mun same shi, mun canza. In ka duba da za ka gani 103 yana ɗauke da engineering ne. Okay, so mun canza shi, ina yake? 103 sales ne. Okay, mun canza shi ya koma operation. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani a wannan wato ainihin. Mun zo ƙarshen bayanin namu na wannan bidiyo. So sai mun gan ku nan gaba, muna godiya.